Gwamnatin Najeriya ta ba da tallafin biliyoyin kuɗaɗe ga 'yan kasuwar Singa da ibtila'in gobara ya afka musu. Kamar yadda idon ku yake gane muku a wannan rana ta ranar Litinin 16 ga watan 1 na shekarar 2026, mataimakin shugaban Najeriya Kashin Shatima tare da manya-manyan mukarraban gwamnatin Najeriya sun shiga jihar Kano domin jajanta wa 'yan kasuwar Singa da ibtila'in gobara ya afkawa da gobarar ta tashi tun a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Inda a nan ne aka jiyo mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya ayyana naira biliyan 5 a matsayin tallafin gwamnatin tarayya domin rage wa 'yan kasuwa wanda wannan al'amari ya shafa raɗaɗi. Bayan jajantawa da ya yi da nuna alhininsa da kuma bayyana rashin jin daɗinsa na faruwar wannan ibtila'in gobara. Wannan duka ya biyo bayan umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya bashi umarnin ya je jihar Kano tare da tawagar gwamnatin tarayya wanda suka samu tarba daga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma mukarraban gwamnatinsa da sauran jigajigan mambobin jam'iyyar APC a jihar Kano, kamar yadda idan ku yake gani muku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.